Alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Hayatu Suleiman Ɗanmaji. To, abin da yake tafe da ni, akwai wasu al'amura ne da baya ba mu gane shi ba na game da hidiman tafiyan Dokaji da ADC baki ɗaya. Yanzu shine muka zo mu ɗan wayar ma jama'a da kai, mu kuma mu daɗa bayani yanda mutane za su san su wane ne mu a baya, yanzu ma su san mu su wane ne, don saboda su fahimci tafiyan da kyau yanda ya kamata. Saboda yanayin halin da muke ciki yanzu, yana da kyau kafin ka yi tallan abu ma mutum, ka mishi bayani ya san menene kafin nan. Wato kamar yadda ka yi bayani, ko in ce na yi bayani a farko, mu da a baya ba mu yi tafiyan gidan Dokaji ba, sakamakon ba mu fahimci wane ne shi ba, mun mar kallo daga nesa, ba mu san menene ƙudurorin shi ba. Amma a yanzu da muka zo tafiyan ADC, muka ɗan zo kusa da shi, muka ga wane ne shi, muka san menene manufofin shi, shi yasa muka ce to yanzu yana da kyau mu zo mu yi tafiyan, mu kuma wayar ma mutane da kai saboda su gane wane ne shi. For example, yanzu kowa na ta rushing zuwa APC, APC, kowa APC, shi kuma APC yake bari sakamakon cewa menene shi damuwan shi? Ba shi kanshi yake tunani ba, al'umma yake tunani. Ya za a yi ya inganta rayuwar al'umma, ya inganta rayuwar ‘ya'yan talakawa? Shi yasa yanzu ya dawo ADC, saboda iya tunanin ADC a koda yaushe ya za a yi ɗan talaka ya zamo wani abu. Shi yasa muka ga to in dai har haka ne, mu ɗin nan mu kanmu ‘ya'yan talakawa ne, yana da kyau mu zo mu goyi bayan wannan tafiyan, mu ba ta gudunmawa 100% saboda ya za a yi ɗan talaka ya zamo wani shi ma.
To, alhamdulillahi, mu abin da za mu ce dai mu ce ma Allah, sai dai mu yi godiya wa Allah sakamakon abubuwan da muke faɗa wa mutane a kullum game da hidiman tafiyan Sanato Halliru Dauda Jika. Kamar yadda na faɗa, Dokaji a baya ni yaƙan shi na yi kuma ban yi shi ba, sannan na yi masa adawa ne, amma da na fahimci cewa mutum ne wanda fahimtan da na masa a baya ba fahimtan da ya kamata na masa ba ne, kuma na mara ma wani baya, na dawo yanzu na fahimci waye ne Sanato Halliru Dauda Jika. Kuma da muka fahimci wannan bawan Allah, wannan tawagan da kake gani shuwagabanni ne na ƙungiyoyi wanda a baya dukkanmu nan ba mu yi tafiyan Sanata ba, Halliru Dauda Jika ba. To yanzu mun fahimci, watan haɗakan Allah ya zo da ita lokaci guda ne, ka gane alamun cewa akwai nasara a hidiman Dokaji. Wa'innan bayin Allah, dukkanmu nan muna da mutane a ƙarƙashinmu da yawa wanda su muka fahimtar da su cewa ga wanda ya kamata su yi, kuma suka bi suka yi shi. To tunda mun fahimtar da su, mun shiga media mun gaya musu cewa abu kaza ya kamata su yi, kuma suka yi, to yanzu muna mai gaya musu cewa mun fa tuba a wancan tafiyan, mun dawo tafiyan Sanata Halliru Dauda Jika, domin mun fahimci cewa a baya mun masa gurguwan fahimta. Kuma yanzu tunda muka fahimci cewa yana da manufofi mai kyau, sannan kuma yana da jam'iyya mai kyau, sannan kuma yana da cabinet masu kyau wanda suke jawo masa mutane, to wallahi da mu gaya masa cewa mu da al'ummanmu da mu tabbatar cewa yanda muka shiga media muka ce musu su zo su yi wancan, haka yanzu da mu dawo mu ce su zo su yi shi, kuma har a cimma nasara. Muna kuma kira ga uwar jam'iyya na ADC su tabbatar sun tsayar mana da Halliru Dauda Jika a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi, saboda nasara tana ga mai al'umma ne, nasara tana ga gurin mutum mai manufofi ne, nasara tana wajen mutum mai haƙuri. Don haka muna kira a gare su su tabbatar cewa sun cire mana ɗan takara wanda mu muke son shi, al'umma suke son shi, kuma wanda zai iya taɓuka abin kirki a zaɓen general election in Allah ya kai mu.
Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suka kawo mu nan gurin, mu tabbatar ma duniya cewa mun dawo ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu hidiman tafiyan Sanata Halliru Dauda Jika ga baki ɗaya, kuma yanzu ne da a zuba ta a ƙasa insha Allahu, kuma dai tabbatar abin da muke faɗa masa a baya cewa muna da al'umma, yanzu dai tabbatar.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Nasarawa. Mun zo mu talla mu fahimtar ma mutane kayi game da tafiyan Honorable Halliru Dauda Jika. Wato shi Halliru Dauda Jika mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda yana da haƙuri, mutum ne wanda ya san meye ne yake yi. A da ba mu san haka yake ba, saboda daga baya muka zo muka zauna muka yi focusing, muka duba duk cikin 'yan takarkarun nan ba wanda ya kai shi capacity ma. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, Honorable Dauda Jika, wato mun tsaya ne muka yi ittifaki, tun daga yanzu mu mun fara masa yaƙi 'yar sunkuru ma. Muna nan muna bi a hankali a hankali, muna structure namu, bai ma sani ba, muna masa structure namu, muna bi kuma maza da mata da matasa da iyayenmu, muna gwada musu ga manufofinsa, ga alƙiblansa. Kuma muna da gaya wa ADC, manya-manyan ADC, don Allah su tsaya in dai suna son a bi gaskiya, in suna neman a ci nasara, to su tsaya su ajiye mana Halliru Jika a mazaunin ɗan takarar gwamnan Bauchi. Da izinin Allah da mu kawo result.
Ɗan jarida, da farko dai zan gaya maka cewa jama'a sun gaji da jam'iyyar APC. APC ba za ta ci nasara ba a kowane mataki a Najeriya. Alamun nasara shine ka ga mutum a ADC. To mun ga Halliru Dauda Jika a ADC, kuma mun tabbatar cewa mutum ne mai kishi. Duk wanda muka gan shi a APC, to abin da muke dubawa shine muke bashi hukunci shine yana kishin kansa ne, ba al'umman da yake jagoranta ba. Damuwansa kansa ne da mafitansa. Saboda wannan gwamnatin, in ka kawo gwamnatin APC, ba wani abin da za ka nuna na wanda ta yi na taimakon al'umma. Don haka ganin shi kawai a ADC alamu ce ta nasara, na farko kenan. Abu na biyu shine kira ma ni zan yi. Abu na biyu shine duk wanda suke neman takara a jihar Bauchi a kowane jam'iyya ne, muna musu kira na gaggawa, in ci gaban jihar Bauchi suke nema, su ajiye maganan neman takarar su, dawo su mara ma Halliru Dauda Jika baya domin kawo ci gaba. Wannan shine gaskiyar magana.
Ai ba wani tataɓurza, an riga da an gama ai. An riga da an gama wannan ai, lokaci kawai muke jira. Shi yasa ai 100% mu yanzu muna ganin kawai lokaci muke jira. Saboda haka babu wani ƙalubale mu da muke fuskantar shi. Wancan yaro ɗan kwangila ya zo ya yi kwangilan shi, kuma ina ganin insha Allahu, ai Allah ba azzalumi ba ne, ba ga lokaci kaɗan Allah ya karya shi ba. Saboda menene? Tun farko dama abin biyan buƙatan wasu ya je yi, ba wai na al'umma ba ne. Shi yasa ko da yaushe in ka riƙe Allah, ka riƙe al'umma, iya damuwanka ya za a yi ka faranta ma al'umma, dole za ka yi ta nasara ne kawai ko ta halin yaya. So shi yasa ni na ganin yanzu babu wani ƙalubale a ADC, kawai lokaci muke jira. Insha Allahu alheri muke gani 100%. Insha Allahu. Shi yasa muka shiga tafiyan 100%, muke kuma daɗa kira ma dukkanin wanda muke tare da su, maza da mata, wanda bayi da katin zaɓe ya je ya yi ƙoƙari ya inganta katin zaɓen shi, saboda yanayin duk wani abubuwan da APC suke fito da shi na yaƙan mu, toshe wannan kafar. Insha Allahu 100% ba mu jin komai a ranmu wallahi. Nasara kawai muke hangowa 100%.
Saƙon da zan ba su shine duk wani wanda ya san cewa shi ɗan ADC ne, muna buƙatan sa da Allah da Annabi ya yi ƙoƙari ya tanada mana katin zaɓen sa a aljihunsa ya ajiye kawai, ba ma buƙatan wani abu.